Muna gane ha? Shi sa za ga ana shirya wani zama a Katsina. Mutumin da ya zo ya ce shi ba ruwansa da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Qur'ani zalla zai bi, kuma yana tunƙahon cewa ma zai yi wa ɗansu ritaya, ya je studio ya kafe kayan recording, ya ringa faɗa daga can cewa zai yi ritaya. To wanda ya ce zai yi ritaya daga studio, sai aka ce yanzu zai fita public, ga ka ga wasu malamai, za a tattauna akan tafarkin kashin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ai ka samu damar da za ka yi mutane ritaya. Duk mutumin mai da yake so yake da gaskiya. Yanzu ka ɗauko wancan dogon hadisin na Rabbul Gulam, kaga da ƙarshe yaron da yake son mutane su fahimci addini, da daga shi sai sarki suke, a kai shi kan dutse, a kai shi cikin ruwa, duk ana so a kashe shi. Sai wa sarkin dabara don a fito fili, saboda ya san in aka fito fili gaskiyarsa za ta bayyana. Sai ya ce ba za ka iya kashe ni ba sai in ka samu wani farfajiya ka ɗaure ni, ka tara mutane, ka je ka ɗauko kibiya daga cikin wato kibiya daga cikin jakata ta kibiya, ka sa a cikin kwarina, ka harba, ka ambaci sunan Allah, a nan ne za ka iya kashe ni. Kun san me hikimar wannan yaron? Saboda ya san in aka yi haka ai nasara, sun san an yi muhawala a kashe shi an kasa, amma yanzu aka yi haka ma a kashe shi, to mutane za su fahimci cewa shi ne yake akan gaskiya. Sai ba da rayuwarsa. Ana yin haka kuwa, aka tara mutane, ana ɗauko kibiyar nan aka harbe shi, yaro sai faɗi ya mutu. Aka same shi a nan sai faɗi ya mutu. To mutane da suka san an yi muhawala, an yi muhawala a kashe yaro ya ƙi kasuwa, amma suna ganin cewa ana kiran Rabbil Gulam, ubangijin wannan yaron, da aka sai ga an harbe shi ya faɗi, duka mutane suka ce amanna bi Rabbil Gulam. To haka ka kai ma haka ya kamata ka yi, ka fito cikin mutane a haska a TV da rediyo da ko ina, sai ka yi kowa da kowa ritaya, amma ba ka ringa zuƙewa ba, saboda ka san dama akan hanyar ɓata kake. Saboda asali bai yadda da hadisai gaba ɗaya ba, sai kuma yazo yana faɗa wata magana, wai shi hadisan da bai yadda da su ba, hadisan da suke koyar da ta'addanci bai yadda da su ba, hadisan da suke taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yadda da su ba. Da wani hadisi ne ma guda uku ya lissafa. To abinda malamai ke ambata, babu wani abu hadisi da yake taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai in kana da mummunan manufa akan hadisin, ko kuma kana da mai, ko kuma kana da kayi mummunan fassara. Wannan shine kawai. In kana da mummunan manufa ko kayi mummunan fassara, sai ka ce wannan hadisin ya taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da yazo zai magana akan hadisin da wai yake koyar da wai ta'addanci, sai ya kawo hadisin umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To ka ce Qur'ani zalla, ai akwai ayoyin da sun faɗi magana ma sama da wannan. Ba muna tuma Qur'ani bane, da hadisin da Qur'ani abu ɗaya suke koyarwa, shine zaman lafiya, da zama a ƙarƙashin dokokin Allah, da zama a ƙasƙance a ƙarƙashin musulunci. Yanzu aya ba ta ce waqatuluhum haythu faqiftumuhum ba, da yadda wa kama su kashe su, ku yaƙe su. Wata aya ta ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilda. Ya kun ɗauka imani, ku yaƙi wanda suke kewaye da ku daga cikin kafirai su ji. Wannan ayat ba ta wancan hadisin yin bayani ba. Ga qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Wani gurin yace faqatilu a'immatal kufri. Duk kalmar yaƙi ce wannan. Ga falyuqatil fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Wannan ayoyi ne. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Inna Allaha ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. To wannan ayoyi me zaka ce musu? To kawai abin da muka sani shine duk gocewar da zaka yi, duk zillar da zaka yi, sai an tutse ka. Tunda dai kana zuwa kana zagin sahabban Annabi sallama, wai sai na ji shi yana cewa kuma wai kuna ce mun dan kalakato, ni na ce muku dan kalakato ne? Kuna ce mun dan tatsini, na ce muku dan tatsini ne, dan tatsini ne mana. Kai kana kiran wani ka ce mai uban daba, wani ka ce mai yaron uban daba, Wani ka ce mai wa'azin mata, wani ka ce mai kaza, duk su su gama haka suke. Sannan abu na ƙarshe, na ga wani yaransa a midiya ya fito yana magana za su yi ta'addanci. Dama mun sha faɗa cewa Mai Tatsine da ya wuce da ya zo da ta'addanci, to yaransa ne. Domin akwai wani a Katsina ya fito yana kare Mai Tatsine. Ina jin a ƙarƙashin ƙasa sai aka mai magana, aka ce ka daina magana Mai Tatsine, mutane ba za su fahimce ka ba, domin Mai Tatsine da bala'i ne. To kaga su ma sun fara magana ta'addanci, kaga za su dawo da abin da Mai Tatsine ya ada, za su dawo da shi yanzu. Wannan ya kamata gwamnati ta sa ido a kansu, dan bai kamata a bari a yi ta'addanci ba. Allah shi da mu. Allah ce ya ko da ku imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Bari ne mana na karanta mana wani hadisi da zai sa mu fahimci wannan ayar da muka karanta. Hadisin Ka'ab ibn Malik ne yake ba da labari game da rashin zuwan sa yaƙin Tabuka. Sai yake cewa ban taɓa fashin wani yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ba sai yaƙin Tabuka, duk da dai cewa ni ban je yaƙin Badar ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zargi kowa ba da bai je yaƙin Badar ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita a wannan yaƙi yana nufin ya samu fataken Qurayshawa, kamar yadda muka san yadda yaƙin Badar yake. Har sai da Allah maɗauki sarki ya haɗa annabi da kuma wannan da jama'arsa da wannan fatake, ba gurin da aka yi tsammanin za a haɗu ba. Sai ya ce lokacin da za a je yaƙin Tabuka, na je gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna ganewa? Wannan dare da aka ɗan tattauna da manzon Allah ya karɓi amincinsu akan musulunci, ya ce wallahi wannan ranar, wato na fi son wannan ranar sama da in je yaƙin Badar. Shi aka fi ambata kuma shi ya fi shahara. Ya ce labarin abin da zai baku mamaki, in ji ka lokacin ba, ban taɓa samun lokacin da nake wadata irin wannan lokacin ba, amma sai zama ban je yaƙin ba. Ya ce kai, a wannan yaƙin fa abin hawa na biyu, ina da abin hawa guda biyu. Sannan manzala dama zai je yaƙi wani sa'in zai ce za mu bi ta hanya kaza, amma sai a bi ta wannan hanyar, saboda ka abokan gaba su je su muku su fake su zo su cutar da ku. To wannan yaƙi manzon Allah ya je shi na Tabuka cikin tsananin zafi, sannan ga tafiya mai nisa, sannan ga maƙiya masu yawa, wanda ya sa sahabbai suka ɗan yi tattali suka tafi. Sai kuma ya ba su labarin ga inda za mu je. A lokacin musulmi suna da yawa tare da manzala sassana, ba wani littafi, ba wani diwani da zai iya wato ƙididdige masu saboda yawansu. Ka'ab ya ce saboda yawan sahabbai a lokacin, duk wanda yake so ya ƙi zuwa zai iya ƙin zuwa, kuma zai yi tunanin cewa in bai je ba za a gane shi ba saboda yawan mutane. Matukar ba wahayi ne ya sauka ba, manzo Allah ya je wannan yaƙi tare da zai tafi wannan yaƙi tare da sahabbai. Manzo Allah ya je ya tattali, ma'ana ya shirin tafiya yaƙi. Ka'ab ya ce ni ma na tafi ina neman ne shirin tafiya yaƙi. Ka'ab ya ringa sai ya je zai yi shiri sai ya fasa, sai je zai yi shiri sai ya fasa. Daga baya sai yana cewa bari in sun tafi bayan kwana 1 ko kwana 2 zan bi su. Duk da haka Ka'ab bai samu dama ya je wannan yaƙin ba, ko ba shi da wani dalili, amma kawai ya ji baya son zuwa ne. Haka shaidan yake, sai ya hana kai wasu ayyuka. Ko yanzu a gida wani sa'in kana so kai karatun Qur'ani sai kuma ka ji kasala, kana so kai sallah da daddare sai ka ji kasala, kana son kai kaza. Da haka shi shaidan fada ake da shi. Muna gane ha? Ka'ab ya ce da ban je wannan yaƙin ba sai bakin ciki ya kama ni, nake jin cewa anya ni ko ban yi nutsu a cikin munafunci ba, anya ban zama daga cikin munafukai ba. To da aka ci wannan yaƙin har aka je Tabuka, manzon Allah bai ce ina Ka'ab ba. Sai da aka je manzon Allah ya zauna sai ce ma fa'ala Ka'ab ibn Malik, ya ce me Ka'ab ibn Malik ya aikata bai zo ba? Fa qala rajulun min Bani Salama, wani mutum daga Banu Salama sai yake cewa ai ya dan tsaya kulawa da dabbobinsa da 'ya'yansa ne, shi yasa ya ki zuwa. Muna gane ha? Amma sai Mu'adh ibn Jabal sai ce: "Bi'sa ma qult, abinda ka faɗa yayi muni. Wallahi ya Rasulullahi, ma alimna alaihi illa khaira." Yace: "Ya ma'aikin Allah, wallahi sallallahu alaihi wasallam, ba mu san komai game da Ka'ab ibn Malik ba sai dai alkhairi." Sai manzo Allah ya shiru. Da ya shiru, ana nan ana nan, Ka'ab sai ya samu labarin manzo Allah ya gama wannan yaƙin, ya ma taho gida. To daga nan sai damuwa ta dame shi, ya fara tunanin wai ƙarya zai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga uzurinsa. Ya fara tunanin me zan gaya manzon Allah na fita daga gare shi ya yarda da ni. Ya ce na je na samu mutane masu hankali da tunani a cikin dangina ne musu wannan tambaya, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai dawo, ya zan yi? Kai dai ƙarshe ma ya ce kawai ni sai wani tunanin na mai ƙarya kwata kwata ya fita daga cikin raina. Wa araftu anni lam anju minhu bi shay'in abada fa ajma'tu sidqa. Yace sai na gano ba wani abu da zan yi in fita daga gurin manzo Allah in bashi uzuri, kawai da haka sai na ga wannan mai gaskiya. Manzo Allah ya wayi gari, dama idan ya zo daga tafiya masallaci yake zuwa ya sallah raka'a biyu, sannan sai ya zauna ya saurari mutane. To bayan manzon Allah ya je ya yi sallah a masallaci, ya zauna yana sauraron mutane, kowa muna.